Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da asalin imani ma. Ya faɗi ya za a gane siffan muminai. Mumini na gaskiya, mai imani na gaskiya, duk Allah ya bayani. Inda Allah ya ce, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ba alheri ba ne ko addini shine kullum ku kalli gabar ko yamma ku yi sallah, ku kalli alƙibla dan sallah, ba shine tsantsan musulunci ba. Sai Allah ya ce walakin birra, abin da ake cewa alheri, nagarta da musulunci shine man amana billah, wanda ya da Allah kai tsaye baya shirka, wal yawmil akhir, ya yarda da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, ya yi imani da littattafai, wan nabi ne imani da annabawa duka. Abin da ya rage na rukunan imani, in dai ka ji da kyau anan, guda ɗaya ne, ita ce kaddara. Tana can, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Shikenan an haɗa rukunan imani guda shida. Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi. Sai Allah ya ci gaba da bayyana mai imanin nan cewa ina ba da dukiyarsa tare da ina ƙaunar dukiyar, ita taimaki yan uwa da dangi da musulmai da addinin musulunci, ina ta taimakon tare da ina ya fi kowa son dukiyarsa, amma kuma da haka ba shi da ruwa. Alama ce ta mumini. Yana ba dangi, yana ba marayu, yana ba miskinai, yana ba 'yan tafarki, yana ba mabarata masu wuya su roƙa, yana ba da dukiyarsa wajen a fanso a kwato mutanen da aka kidnapping ɗinsu, yana tsaye da sallah, yana ba da zakka. Sai irinsu suna cika alkawari in sun yi alkawari, sannan suna haƙuri a lokacin da suka shiga matsalar talauci ko suka shiga matsalar rashin lafiya, sannan suna haƙuri lokacin da yaƙi ya kama su a fagen fama, suna gwabza ba sa gudu. Sai Allah ya ba da wata shaida shahada a kansu, ya ce ula'ika allazina sadaqu. Irin waɗannan su ne waɗancan da aka yi bayanan, su ne waɗanda suke da gaskiyar imani. Sannan Allah yake cewa wa ula'ika, irin waɗancan da humul muttaquna, su ne masu takawa, su masu cikakken jin tsoron Allah.